Allah samiul alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, muna nan dai a ci gaba da bayanai akan matsaloli da suke damun al'umma, musamman matsaloli abubuwan da ba a iya ganin su kuma ba wani mashin da ke detecting ɗinsu, sai dai abin da aka gani a zahirance ko kuma a bayyane. So ga masu neman ƙarin bayani dai za su tuntuɓe mu a Mai Godiya TV channel ɗinmu. Channel ne mai albarka da yake wayar da kai abin da ya shafi lafiya da inganta addini gaba ɗaya. So a yau maganan da zan yi bayani a nan wajen shine bayani akan matsala ta maita ta zamani, ma'ana cultism. Matsalar cultism matsala ce da take damun al'umma sosai, waɗanda akwai waɗanda suke shiga ba tare da sun sani ba, akwai kuma waɗanda da kansu za su je su shige ta ko kuma a ba da kurwarsu. To a nan dai abin da nake ƙoƙarin yi, insha Allahu rabbi, zan mana kaɗan daga ciki, duk da akwai abin da dole sai kun tuntuɓe mu, ba za ku iya ganewa da kanku ba, sai an zurfafa nazari a kai sosai don gano larurar. Ma'ana matsalar maita ta zamani, ma'ana cultism, matsala ce da take damun wannan al'umma, kwamitin mu gaba ɗaya, cikin ƙasar mu gaba ɗaya, har ma da ƙetare, wanda yake da yawa daga ciki mutane suna iya zuwa su shiga don neman abin duniya. Babban abin da zai baka mamaki kuma abin ba zai samu ba. Ya dan uwa, ina baka shawara, duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari zai yi arziki, ba fa sai ya kauce ba, wallahi zai yi shi. Kai dai ka zamto mai neman halal, ka kasance mai neman halal da kuma dogaro ga Allah, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Wallahi Allah zai arzikta ka ta hanyar da baka sani ba, ba tare da sai ka je ka shiga wata ƙungiya ba don neman abin duniya. Wannan kuskure ne, kuma babban abin da za a batar da kai, a kautar maka da imaninka da tunaninka, kuma ɗan abin da kake da shi sai a raba ka da shi. Ɗan abin da kake da shi na abin hannunka wajen hidimta wa su wannan dodannin da ake amfani da su, ko kuma waɗannan shaiɗanan da suke ba da wannan abin, sannan su zo su kasa biya ma buƙatunka. Ka sani cewa kada ka ga wani yayi yana ci gaba. Idan fa kai har an same ka jinin ka jinin halal ne, iyayenka mutanen kirki ne, sun maka gini da gini na alkhairi, gini na halal a jikinka, sun gina jikinka da halal, wallahi idan ka zo ka ɗauko haram ba za ta yi tasiri ba. Sai ka ga wannan halal ɗin ma ta gurɓata ga halal ɗin da suka ta samu gare ka kake da shi, sannan buƙata ba za ta biya ba. Da wannan muke so mu wayar da kai, sannan kuma mu gaya mutane yadda za su fahimta. Muna mu'amala da mutane da yawa, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ta ɓangarori da dama, gurare da dama, ba mu san inda muke shiga ba, kuma ga rauni na rashin azkar. Dan uwa, ka kasance mai azkar a koda yaushe, a duk inda zaka shiga, a lokacin da zaka fita. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu komai. Da haka addinin mu wayayyen addini ne, ba wani abu da yake buƙata wai wani abu na wayewa. Addinin daman can a waye yake, domin an koyar da komai, dukkanin wata mu'amala da zaka yi tun daga kasuwancinka da komai. To abin da nake so in dawo da hankalinmu, mu dawo domin gujewa fadawa hanyoyi na halaka waɗanda suke ko kuma wasu su yi amfani da mu. Musamman matsalar tana da faɗi, amma kaɗan daga ciki. Akwai waɗanda suke da wasu abubuwa domin gane cewa waɗannan mutanen mutum mai nasibi ne, domin dukkanin masu irin wannan cultism ɗin ko kuma 'yan freemasonic, duka abubuwa na Illuminati da sauransu, abubuwa ne da suke amfani da mutane masu fito a rayuwansu, ko kuma yanayin tasowanka, kai mai ƙoƙari ne ɓangaren karatu, sai su ƙoƙarin idan kuma ka zamto kai rago ne wajen azkar, sai su shigo rayuwarka. Kai mai ƙoƙari ne wajen nema da kuma kasuwanci, Allah maɗaukakin sarki ya sa kana da nasibi, sai su shigo, sai su shiga rayuwarka su gurɓata maka ita, musamman kuma in kai bacci da yawa, ma'ana ka zamto baka yawan azkar, to za ka samu wannan jarabawar. Amma dai ka sani cewa Allah maɗaukakin sarki shi ya jarabe ka, kuma zai saman maka mafita akan dukkanin halin da ka shiga. To farko za a iya fahimta, akwai wanda yake physically zai bayyana maka, akwai wanda ba zai bayyana maka ba. To babu wanda ke da wahala da wahalar fahimta shine wanda bai bayyanar maka ba. Wanda bai bayyanar maka ba shi muke magana, kuma shi nake ƙoƙarin wayar mana da kai.
Farko, yanayin tasowanka a duk kowace irin sana'a ko kuma fanni da kake, wayannan mutane suna iya shigowa rayuwanka sannan su cutar da kai. Akwai alamomi da ake ji. Mu muna ƙoƙarin fito da wasu alamomi ne domin fahimtan abin da ke damu. Farko, akwai mafarkai wanda idan an bibiyi baya, dama mun yi bayanan ma lokacin da ya kamata na mafarkin da za a gane shin na shedanu ne ko kuma da sauransu. To wannan mafarkin zai kasance za ka yawanta mafarkin abubuwa na jini ko kuma ga ka a wasu mutane, munanan mutane waɗanda 'yan shan jini ne, ko an kai ka wani ƙungiya. To akwai da suke zawarcin kurwan mutum, kurwarka ba tare da ka sani ba, kana da ƙoƙari, sai su fara zawarcinka. Idan har ma'aboci wannan cultism ɗin ko kuma wanda ke cikin ƙungiya yana so, to zai fara raɓanka tun daga ma'amala da sauransu, da yawa ya ga condition da kake ciki, da yawan kyautata maka. To nan kuma dama yana da wani abu, saboda kana da wani feature da yake so ya amfana su domin su danne goals ɗinka. Amma dai abin da muka sani, wa ma kadar Allah haka kadari, duk abin da Allah ya kadarta haka yake zai faru da kai kuma zai same ka. Kuma ba wani da ya isa ya hana wani abu face abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta zai same mu. To Allah dai ya kare mu. To zai zo ya fara ma'amalantar ka da kuma ƙoƙarin ya shiga jikinka. Idan ya fara shiga jikinka, to wasu kafin su isar maka da nufin su, za su ciyar da kai wani abubuwa na ci, kuma ba wai wasu abubuwa ba ne can da ake tunani. Wasu ma kamar akwai, mun taɓa samun case wanda ma kawai agogo aka bashi, daga wannan agogon shi kenan an ja shi cikin ƙungiya. Da ya kwanta zai ga yayi mafarki, gashi nan an kai shi yayi signing, gashi nan a guri kaza, guri kaza, irin waɗannan abubuwa. To Allah ya kiyaye mu. To irin wannan abubuwan idan aka ciyar da kai, aka tabbatar da cewa an mallaki zuciyarka, to sai a fito ma da abin da ake so physically. Ana so a yi ga ƙungiya, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Allah ya kiyaye mu. To idan kuma mutum ya ki shiga, kakai tunanin za su ƙyale ka, za su dinga bibiyan ka, za su dinga bibiyan ka ta bangarori da dama. Farko, idan kana activities ne, sai su ƙoƙarin daƙile har lamurorinka saboda dai ka dawo kai combating da su. To abin da ake so mutum duk wanda ya samu wannan jarrabawar da su, to ya zamto mai ƙoƙari, ya ƙara jajircewa kuma da kusantan Allah madaukakin sarki. Wannan shine mafita a nan waje. Shi yasa muna muku bayanai, sannan muna kuma baku mafita ta yadda za ku kiyaye kanku. Sannan alama ta biyu, mutum zai iya yin jinya da kuma ko da yaushe ya fara samun yawan ƙarancin jini. Bini bini za ga jini ya ƙone, kuma za a iya yin test ɗin duniya a ce ma ba abin da ke damun shi, kai ko typhoid ba za a samu ba, bare a ce ga wata larura. Sai su dinga amfani da jinin mutum suna tsotse shi ko da yaushe. To wannan kuma ga mugayen mafarkai, ga kuma guri guda uku shine da muka yi bayani a can baya, don mai bibiyan wannan can: akwai kai, akwai ƙirji, akwai mara. Waɗannan guri guda uku shine duk wani shedani yake zama a jikin ɗan adam kuma ya cutar da shi. Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. To idan har ka gama farkanka kullum ana biyo ka, kullum ga wasu mutane, ga yawan jajayen kaya, saboda zaka ga idan 'yan maita ce ta zamani, yawan jajayen kaya zai fi yawa mutanen. Sannan kuma ga ka a ƙorama ta jini, ga ka a jini, ga an biyo ka, ga ana saranka da abubuwa makamancin haka. To kaɗa'an a nemi magani da mai da kuma a riƙe azkar sosai, sannan a nemi magani na 'yan cultism da sauransu. Haka 'yan Illuminati waɗanda suke amfani da yanayin tauraron mutum ko star ɗin mutum, stardom ɗin mutum, yanayin features ɗinsa da zai zama da sauransu, su ma suna kusantan mutum, su kusance shi, sannan domin su yi amfani da wannan wajen tsaface-tsafacen su, su yi amfani da baiwa da Allah ya bashi. Amma idan mutum ya riƙe azkar, insha Allah rabbi, ba abin da zai tasiri. To ga shawara: idan har ka san waɗanda suke wa'annan ƙungiyoyin, zaka nisance su, sannan kuma zaka ɗauki yawan azkar, ka kasance mai yawan karanta Alkur'ani ko da yaushe, insha Allah rabbi za a samu mafita. Idan kuma har mutum ya kasa gane wa kanshi, domin ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu kamar haka: 0705214, 070627014, ma'ana 0706275 214. Insha Allah rabbi Za ku ji mu a karin na gaba insha Allah. Daga naku Dr. Mai Godiya insha Allah. Sunana Malam Bakar Mai Godiya.